Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Daga ɓangaren masu kula da tafiyar yanayin hada-hadar man fetur ta ƙasa Najeriya sun fara ƙalubalance-ƙalubalance haɗe da kawo ƙudurruka daban-daban na ganin cewa man fetur ɗin ya kai kimanin naira 890 zuwa naira 900, a dangane da yanayin yadda suke ganin cewa faruwar kasancewar man a naira 600 da naira 15, hakikanin gaskiya to su ne nan ake barazana da irin yanayin abincin da suke ci a dangane da tafi da harkar man fetur ɗin ta ƙasa Najeriya, duba da yanayin yadda suke korafi haɗe da ƙalubalance-ƙalubalancen ganin cewa tunda aka cire subsidy suke shan wuya. Haka zalika ko da ƙarawa man kuɗi da aka yi bai kai adadin yadda su kuma za su riƙa samu suna samu su ma suna yin amfani da kuɗin na al'amuran yau da kullum a ɓangaren su ba. Akan haka suke roƙon gwamnati akan ta duba su, wanda kuma suka tabbatar da cewa ko da ba a duba su ba, hakika sai sun tabbatar da cewa man fetur ɗin ya kai kimanin naira 890 zuwa naira 900. Yin hakan shi kaɗai ne abin da zai ba da dama wajen ganin cewa sun samu sun tsira da mutuncin su a ɓangaren samun su masu sawa aljihunsu, haka zalika su biya wa iyalansu buƙata akan hidimomi na yau da kullum. Sai dai ba a nan ne gizo yake sakar ba, waɗansu zarge-zarge haɗe da waɗansu maganganu sun taso akan waɗanda suke ɓangaren cin karensu babu babbaka a ɓangaren hada-hadar man fetur ɗin, wanda ake ganin kamar yanzu al'amuran ne suka jagule masu, shine suke kira akan gwamnati ta duba su. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me yake faruwa, ku biyo mu da subscribers. Hakika waɗansu mutanen suna ganin cewa matakin da suke nema su masu ɗauka a karan kansu suna nema su ɗauka ne domin mafitar su. Duba da duk abin da kake yi, idan dai har babu mafita a cikin lamarinka na rayuwa, to hakika za ka iya samun hanyar da za ka zaɓa wa kanka mafita wacce tafi inganci da kuma adalci a karan kanka. Amma sai dai daga wasu ɓangaroruwan da sassa waɗansu mutanen da dama ba sa goyon bayan su akan wannan hukunci da suke nema su yanke wa kansu, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa hakika daga ɓangaren waɗanda suke saida man fetur naira 615, ɓangaren masu gidajen mai ne wanda suke 'yan kasuwar man fetur ɗin ne. Waɗannan kuma su ne waɗanda suke kula da hada-hadar man, wanda suka tabbatar da cewa a yanzu haka faruwar wannan lamari na cire subsidy da aka yi, hakika su wannan al'amari ya shafa akan yanayin yadda ake saida mai naira 615, wanda kuma suka tabbatar idan har man bai kai 800 da naira 90 ko kuma da naira 80 ba, lalle babu shakka to akwai babban matsala, duba da yanayin yadda suke ganin cewa idan dai har ba a kai shi hakan ba, to su kuma babu wani abin da za su tsinana wajen ganin cewa sun samu nasu, kuma dukkanin abin da ake ana yi ne domin kai ma ka samu ka tsira da mutuncinka. Akan haka suke kira ga gwamnatin Tinubu da ta duba su akan wannan lamari. Sai dai ba wai iya kaɗai su ne suke cece kuce haɗe da surukatai ba, waɗansu talakawan su ma suna cece kuce haɗe da surukatai, ganin yadda man ya tashin goron zabo har ake ganin cewa yana da kyau a ce an ƙara sauke man daga inda yake, su kuma suna neman a ƙara man. To duk menene zai kawo ƙarshen takaddamar? Duk wannan kuɗin subsidy da aka janye suna nan abin da ya sa wannan takaddama take ƙara samun hurumi wajen ganin cewa wutarta ta ci gaba da horuwa. Idan dai har da za a cire wannan kuɗin subsidy da aka janye a dawo da su, to hakika kowa ma zai samu ya samu salama, komai zai saisaitu. Kazalika man zai dawo farashin da yanda ake sai da shi, wanda kuma su ma za su fara karuwa kamar yadda suke kirarin cewa yanzu ba sa karuwa. Sai dai Tinubu waɗansu mutanen suna ganin cewa ya cire ne dama domin masu hada-hadar da man fetur ɗin na yau da kullum su ma su ji irin yadda ake ji, su ji a jikinsu. To sai dai ba fa su kaɗai ba ne, har talakawan Najeriya su ma abin ya shafe su. Masu sauraron mu na yau da kullum, wace irin addu'a za ku iya yi a dangane da wannan al'amari da ya dono kai? Lalle babu shakka Allah ne mafita.